Ya Allah ta'ala ya ba shi wadata, ya ba shi arziki, ya kasance san wannan arzikin da ƙanƙame shi ya hana shi ya fitar da abin da yake na haƙƙin talakawa daga cikin dukiyarsa, ko ya ba da zakka ko ya hana zakka, ko kuma ya ba da zakka amma ya hana sauran ihsani, ya ƙi ciyar da shi fi sabilillahi. Wani lokaci rowan ma takan yi tsanani, ya zama na ba wai kawai ga waɗanda suke nesa yake wa rowar ba, har ma na kusa da shi, wani lokaci har ma iyalansa. Ba zai ba su ci abin da cima mai daɗi ba, mai kyau ba, ba zai ba su sutura mai kyau ba, ba zai yi ƙoƙarin daɗaɗa musu ba a cikin rayuwarsu, saboda yana gudun wai kada dukiyarsa ta ragu ko kuma ya ta ƙare. Wani ma idan rowa ta yi tsanani ba tana taƙaita ba ne akan iyalansa kawai, a'a, takan bayu har zuwa ga kansa, shi karan kansa ya riƙa yi wa kansa rowa. Saboda haka ba za ka gan shi da kyakkyawar sutura ba da take nuna cewa Allah ta'ala ya ba shi wani abu na arziki. Ba zai yarda ya sa ba. Ballantana ya hau wani abu mai kyau ko ya hau wata mota mai kyau, ballantana ya gina gida mai kyau. Saboda haka shi karan kansa bai ji daɗin abin da Allah ta'ala ya hore masa na dukiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani cikin wata irin kama, wata irin shiga, sai yake tambaye shi cewa Allah bai baka dukiya ba? Ya ce ai ya bashi dukiya iri-iri, ya bashi dukiya ta zinari da azurfa, ya bashi dukiya ta dabbobi, min kullil mal. Annabi ya ce to Allah ta'ala yana son idan ya ba wa bawansa ni'ima ya ga alamar ni'imar tattare da shi. Shi kansa wannan wani ɓangare ne na gode wa Allah. Wasu suna ga kamar wayo ne, ba sa so wasu saka kaya masu kyau ko su yi shiga abin da su yi abin hawa mai kyau, wai kada a gane suna da kuɗi. In an tashi neman taimako a zo a tambaye su. Shi wai taimakon yake gujewa. To yana gujewa taimakon kansa ma ba zai taimaka ba. To kaga wanda kaga bai taimaka wa kansa ba, ka je ka ce ya taimaka ma wani, ai kaga kai ma ba ka kusanta ba. To akwai waɗanda za ka ga suna da manya-manyan kadarori, suna da manya-manyan kamfanoni, amma in ka ga rayuwarsu kai da abin da kake da shi bai taka kara ya karya ba ka fi su jin daɗi. To wannan shine ash-shuh. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To wanda duk aka tsare shi rowar kansa, wato ya riƙa rowa ga kansa, to waɗannan su ne waɗanda suke samun babban rabo. Ka samu tsari daga wannan shuh, shuh, tsananin rowa. Da kamar wanda yake cewa yuqattilu Isa ala nafsihi wa laysa bibaqin wala khalidi walau yastati'u bi taqtirihi tanaffasa min minkharin wahidi. Wato Isa yana yi wa kansa rowa, gashi kuma ba dawwama zai yi ba, dole dai zai mutu, dole abin da ya tara dai nan zai bashi. Yake cewa walau yastati'u li taqtirihi, da saboda rowarsa zai iya numfashi da ƙofar hanci ɗaya da to ba zai yadda ya yi saboda yana ganin yana ɓarnar numfashinsa. Saboda haka da zai iya sai ya toshe ɗayan, ya zama da ɗaya ya isa zai biya buƙata. To kaga kunnensa ma sai ya toshe ɗaya ya riƙa sauraron sauti da ɗaya kada ya riƙa ɓarnar sautinsa.